Barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa da mu a New Science School a cikin sabon darasin mathematics, inda za mu yi bayani akan sign kashi na biyu. A wannan darasi ɗin za mu yi bayani ne akan wurare, ko kuma in ce hanyoyi daban-daban waɗanda za ka iya ɓoye ɗaya daga cikin sign da muke da su guda huɗu. Wannan su ne: na farko muna da plus, muna da minus, muna da multiplication, sannan muna da division. Za mu dubi inda za mu iya ɓoye ɗaya daga cikin waɗannan. Idan na ce ɓoyewa, ina nufin wani wurin da yana nan amma ba za a rubuta shi ba. Za mu fara da plus, domacin waɗanda ake iya ɓoyewa ɗin guda biyu ne kacal. Idan ba mu manta ba, darasin gabatarwa na wannan darasi, ko kuma ce ɗayan wannan darasi, mun yi bayani akan shi wannan plus da minus kaman in ce hannayen riga ne. In wannan ya je gaba, wannan zai yi baya. Kamar misali, idan muka sa plus sai muka zo muka samu wani ansa. Idan muka sa minus, za mu zo mu dawo da abin da muka fara yin plus ɗin da shi. Idan zan ba da misali, sai in ce idan muka ɗauki number kamar a ce 5, sai muka ce 5 ɗin nan plus 2 zai zo ya baka 7. Idan ka ce to shi 7 ɗin kuma nan, mu ce 7 ɗin yanzu mu yi minus 2, me zai faru da 7 ɗin? Zai zo ya zama 5. Kaga 5 ɗin nan da shi muka fara a nan, kuma 2 ɗin nan da shi aka yi wani abu a nan. Kaga nan an yi plus ne ya ba da 7. To da muka yi kuma minus a wannan wuri kuma, sai ya zo ya ba da 5 ɗin. To wannan bambanci tsakanin plus da minus kenan. In plus ya je gaba, minus zai yi baya, kamar dai da muka faɗa a darasin da ya gabata. To idan kana so ka gane cikinsu wanne za ka fara da shi, to duka kusan ɗaya ne. Misali, idan ka zo ka fara ne da ka zo ka ce 5 ne minus 2, za ka zo ka samu 3. To idan ka ɗauko 3 ɗin sai ka ce mishi plus 2, za ka zo ka samu 5. Kaga duk inda ka yi kawai, in wancan ya ce A, wannan zai ce a'a ne. In wannan ya ja ta yamma, wannan zai ja ta gabar. So sai mu ɗauke su a matsayin hagu da dama suke. To daga cikin su biyu ɗin, wanda akan iya ɓoyewa, tunda muka ce darasinmu na yau za mu nuna ina ake ɓoyewa kuma wanne ne ake ɓoyewa. Wanda ake ɓoyewa a cikin su biyu tsakanin plus da minus ɗin nan shine ana iya ɓoye plus ne. Shi minus kullum sai an tabbata, ko kuma muddin yana nan dole za ka gan shi, baya ɓuya. To, kafin mu zo kan waɗannan, bari mu yi bayani akan su wannan plus da kuma minus ɗin nan. Mu ga inda ake ɓoye shi wannan plus ɗin, kuma sai mu ga ya aka yi kuma shi ɗayan baya ɓuya. To, kafin mu san labari ko kuma mu iya faɗan ɓuya da rashin ɓuyan waɗannan signs ɗin nan, ko kuma ce sign ɗin nan ko symbols ɗin nan, dole muna buƙatar mu san cewa a cikin mathematics fa ba kullum ne muke bayani akan nambobi ba. Domacin mathematics lokuta da yawa suna ƙoƙarin su gaya maka alaƙan tsakanin wani abu tukuna, sannan su ba da misali da nambobi. Kamar yadda nake ta faɗa kullum, nake kuma ƙoƙarin fahimtar da mutane yadda ABCD yake shigo mathematics kuma me yasa yake shigo mathematics ɗin. Ina yin bayani ne kamar haka. Misali, kana so ka koya wa yaro zaman shago misali, ko kuma kana so ka koya masa sana'a, amma kana so ka koya masa riba da faɗuwa. Misali, ya zai yi ci riba, ya za a yi kuma a ce kasuwa ba ta yi kyau ba, ya zo ya faɗi. Yadda za ka kwatanta masa, misali za ka ce masa idan ka sayi abu ₦10,000, misali mu ce 10K, in ka zo ka sayar 11K, shine ka samu riban, mu ce ka samu riban, misali ka sayar 11K, ka zo ka samu riban 1K. To.
Yanzu abin da yaron zai kama shine yanzu kenan duk lokacin da ya tashi zai sayo kayan 10,000 ne? Ko kuma ka ƙuntata mishi kasuwancin shi ya tsaya iya 10,000 ne kullum? Misali, yanzu ran da ya zo ya sayi kayan 100,000 kuma, ya abun zai kasance? Shin riban shi zai zama 1,000 ne har yanzu? Ya abun yake tafiya? Kaga kana da buƙatan ka bar mishi amfani da namba, domin idan ka tsaya kana ce mishi amfani da namba kawai, ya zama sai dai ka bashi misali. Kamar misali ka mishi amfani da misali ne maimakon ka koya mishi asalin abu. To in za ka koya masa asalin abun, yadda za ka ce shi ne, idan ka sayi abu misali, ka tabbatar ka sayar da wannan abun fiye da kuɗin da ka saya. Hakan ne zai sa ka gane riban da ka ci. Misali, idan muka dubi yadda nake ta misalin nan, nan ina ce mishi nan mene a nan, zai ce kuɗin da na saya. Nan mene a nan, zai ce min kuɗin da na sayar. Nan mene a nan, kuɗin da na samu riba. To ni na ce tambaye ka yanzu kai ɗin yanzu, sai na ce nawa ne a nan? Kaga ba rubuta komai a nan ba. Nawa ne a nan? Ba rubuta komai a nan ba. Nawa ne a nan? Ba rubuta komai a nan ba. To ashe nan zai iya kasancewa fa wannan wurin zai iya zama miliyan 2 ma, misali mu ce 10 million misali. Nan kuma zai iya zama misali 2.5 million. A nan kuma fa me zai zama? Kaga za gane, ok, zai zama 5 million, 0.5 million, ko kuma ce half million, ko kuma mu ce 500,000. To hakan ne zai nuna maka ashe kenan idan za ka yi kwatance, idan kana kwatance da nambobi kawai kana ba da, kana yin shi ne a matsayin misali. Amma in har kana so a gane abun, ba za ka ɗauki nambobi ka yi misali da su ba. Idan zan ƙara maka bayani domin ka ƙara fahimta shine, kamar in zo irin karin maganan da ake yi a cikin Hausa, sai ka ce duk mai son ka bare guje ka ba. A misali idan na ce a haka, to duk mai son ka ɗin shi mutum bai da suna ne, me yasa ba a ce Audu bare guje ka ba? Misali, bara me yasa ba a ce Audu ba zai guje ka ba? Idan ka ce Audu ba zai guje ka ba, ka zo da abun kai tsaye, ka ba da ma mutumin ko kuma ka faɗi sunan ma mutumin da ake magana a kan shi. Amma idan ka ce mutumin da ke son ka ba zai guje ka ba, wannan a matsayina wataƙila ni mutumina zai zama Adamu ne, wani kuma mutumin shi zai zama mu ce John misali, wani kuma mutumin shi zai zama wani abun daban. Amma cewa da na yi mutum mai son ka ba zai guje ka nan ba, ya sa kowa za ka iya canza sunan shi da shi. Amma idan na ce Audu ba zai guje ka ba, kaga ba zai yi ka zo ka canza sunan Audu ba. To waɗannan misali ɗin shine misalin namba da kuma ABCD a cikin mathematics. Idan mun sa ABCD a cikin mathematics, kawai muna magana ne akan kowa ma zai iya shiga wurin. Kamar misali a nan yadda na yi bayani akan riba, sai ka ce idan har mutum yana kasuwanci da jarin shi, misali a ce A, ya zo ya ci riba ya zama misali a ce B, to misali ya sayar mai farashi B, so zai ci riban C a misali. To muddin har A misali muka ce ya zo ya fi B, kaga jari yanzu ya zo ya fi abin da ma aka samu ko kuma abin da aka zo aka sayar. Misali ka saya 100,000, ka zo ka sayar 90,000 kenan. So kaga wannan ba riba ake ba. To amma idan har misali kuɗin da ka zo ka sai kaya, mana in ce capital ko kuma in ce jarin ya zo ya zama ƙasa da kuɗin da ka zo ka sayar, kaga an ci riba kenan. So riban kan zai zama shine C. Wannan C ɗin kuma za a same shi ne ta hanyar cewa nawa ka sayar ɗin a cire daga cikin nawa ne asali kake da shi a matsayin jari, zai zo ya baka riban da za ka samu. To waɗannan lissafi ɗin nan, in ka riƙe wannan lissafi aka ce maka ka tabbatar a jarinka bai kai kuɗin da ka sayar ɗin ba, ma'ana bai kai cinikin da kai ba, ta haka ne kaɗai za ka samu riba. To.
To kaga kenan idan jari na ɗin ₦10 ne, kaga kawai zan tabbatar da kuɗin kayan da na sayar dole ya fi ₦10 da mace in samu riba. Wani kuma idan ya ji labarin nan, sai shi kuma jarin shi miliyan 10 ne, kaga zai gane kenan ga yadda abun zai na tafiya. To in zaka koya wa mutum yadda abun ke tafiya, zaka nuna mishi ta hanyar ABCD nan ne. Idan ko kana so ka bashi misali, sai mu ce to yanzu mu yi misali a matsayina na mai jari a 50,000. Kaga sai mu sa A namu yanzu a matsayin A namu a matsayin 50K, ko kuma in ce 50,000. To riba na kuma, misali in ka zo ka sayar da kaya, na zo na sayar da shi 52, kaga riba na ya zo ya zama, tunda muka ce wannan shine a matsayin A namu in ban manta ba, wannan shine a matsayin B, sai muka ce riban zai zama B plus B minus A. To anan B minus A namu zai zama B shine wannan a 52 minus 50, kaga is equal to 2. Kaga ina da riban 2,000. Idan kai misali har yanzu da irin wannan, sai ka zo ka sa mu ce ka zo ka ce shi yanzu jarin shi ai 700,000 misali, ka ce to in har ka samu inda jarinka 700,000, to ka tabbatar, misali sai mu ce 700K, ka tabbatar ka sai da shi kamar a ce 750,000. Don haka 750,000 za ka zo ka samu riba 750,000 a cire 700, kaga zai zo ya zama kana da riban 50,000. So wannan shine lissafin, ko kuma wannan shine kawo ABCD cikin lissafi. Nambobi suna aiki ne akan abun da ya faru, ko kuma suna aiki ne akan misali. Su kuma ABCD suna aiki ne a matsayin asalin bayanin me ake magana a kai. To fata mun fahimta, mun ɗan ɗau lokaci muna bayani. Yanzu bari mu koma a sign. Ina ne sign yake bata, ina ne sign baya bata? Bari mu ɗauki misali, ka zo ka rubuta 2. Idan ka ce 2, wannan 2 ɗin yana da alama ko kuma yana da sign nashi a wannan ɓangare, kuma sign ɗin dole ya zama plus ko kuma plus ne. Ma'ana duk wani numban da ka gani dole tana tattare da sign, ko kuma in ce alama. Alamar dole ta zama ko plus ko minus. In har ka ba a rubuta komai ba, ana nufin plus ne. Idan ko kaga an rubuta abu, ko kuma in ce idan minus ne, dole za ga za a rubuta minus ne. Amma in plus ne, za a iya bari, muddin namban da ita aka fara rubutu a wannan layi. Misali na kamar yadda na rubuta 2 haka, kaga da shi na fara rubutu, to za ka bar a 2 ɗin da plus nashi a ɓoye. Misali sai na zo na ce ai ina da kuma, sai na rubuta 3. Misali na zo na rubuta 3 a nan, na zo na rubuta 4 a nan, na zo na rubuta 5 a nan, kowanne daban-daban. Waɗannan kowa yana da sign nashi a wannan wuri, a wannan wuri, a wannan wuri, duka a ɓoye. To a ce yanzu sai ka zo ka buƙaci wannan nambobi ɗin su bayyana a matsayin a wuri ɗaya. Za ka zo ka ce bari mu fara da 2. Wannan 2 ɗin sai ka zo ka rubuta 2. Sai ka zo kana so ka rubuta 4, dole ka bayyana sign na 4 a nan, sai ka ce plus 4. Kana so ka rubuta 3, nan ma dole ka sa sign na 3, sai zama plus 3. Dole ka sa sign na 5, plus 5, muddin kana so ka rubuta su a wuri ɗaya. Wanda ba za ka rubuta nashi ba, kawai 2 ne. Ina tambaye ka menene dalilin da yasa ba za ka rubuta wa 2 ɗin ba, abun da za ka ce min shine shi wannan 2 ɗin da shi aka fara, ko kuma shine farko a layin nan, shi yasa ba dole sai ka rubuta mishi sign nashi ba. To idan duka plus ne kuma, kamar yadda muke gani a nan, kana da zaɓi, kana iya farawa da 3 kawai ka rubuta sauran bayan shi, babu damuwa. Ma'ana in ce maka biyu a haɗa da huɗu a haɗa da uku a haɗa da biyar.
Ansan da za su bayar duka ɗaya ne da in ce bari in fara biyar a haɗa da uku a haɗa da huɗu a haɗa da biyu. Duk yadda ka yi, duka ansar ɗaya ne. Ma'ana, kamar in ce zan na baka 1,000, sai na zo na baka 2,000, sai na zo na baka 3,000. Kaga ga ɗaya, ga biyu, kaga uku, ga na zo na ƙara maka uku, 6,000 ko? To in yanzu in karɓi kuɗin, sai in so in fara baka da 3,000 ɗin tukuna, sannan zan baka da 2,000, sannan baka 1,000. Duka kuɗin hannun zai zama 6,000 ne. A tsarin plus kenan. To, idan ka samu wannan haka, yadda za ka yi ka, sai ka ce za ka shirya su yanzu, za ka fara da 4. Za ka rubuta 4 ɗin, ba sai ka rubuta plus na wannan 4 ɗin ba, sai ka rubuta misali, sai ka ce bari in kawo 2, sai ka ce plus 2. A wannan karon za mu ga 2 dole a sami shi plus na shi a wannan yanayi, domin yanzu ba da shi aka fara ba, wanda aka fara da shi shine 4, kuma an ɓoye sign ɗin a wannan wuri. Sai ka zo ka ce plus 3, sai ka zo ka ce plus 5. Kuma haka in ka fara da 3, shi 3 za ka yi tsallake, ba sai ka rubuta mishi plus ɗin shi nan ba. Abun yana da sauƙi muddin ka fahimta. To, idan muka dubi wannan abubuwan duka a haka, kaga kenan yanzu idan zan yi rubutu na farko ba sai na rubuta plus ɗin ba. To amma yanzu idan na rubuta plus ɗin fa, misali kawai sai na rubuta plus ɗin a haka, shin na yi ɓarna? A'a, ba ka yi ɓarna ba, ka yi daidai, ma'ana baka da damuwa. Ba kai wannan ɓarnan ba, kuma zai zama kamar irin ka zo kiran sunan mutum sai ka ƙarasa gaba ki ɗaya. Misali sai ka zo ka ce masa, misali sunan shi Awwal, kawai sai ka zo ka ce Awwalu. Shin laifi ka yi? Kaga ba kai laifi ba. Ko kuma ce Lawal, sai ka zo ka ce mishi Lawali. Shin ka yi laifi? Kaga ba laifi kai ba. To wannan irin shi ne, idan ka rubuta plus ɗin nan baka da damuwa. Sai dai wanda suka bar shi ɗin suna matsayin kamar su suka fi misali zamani. To wannan wurin da ake ɓoye plus a wurin da ya kasance namba kenan. Idan ko ba plus ba ne, ko da wasa, ko da wasa, dole ka bar wannan minus ɗin. Misali, ka zo 3 a ce yana da minus, to dole ka rubuta minus ɗin nan. Mu ɗauka mu ce waɗannan nambobin ne da na rubuta a nan, amma yanzu sai na zo na ƙara misali wani, sai in ce minus, sai na sa 7 a nan. So minus 7 ɗin nan ba zai yi in bar shi haka ba, dole in bar shi. Domin idan na bar shi haka ya zama plus 7. Muka ce dama in dai shi kaɗai ne kakan iya ɓoye mishi wannan plus sign nashi ɗin. To yanzu ba zai yi ka ɓoye ba tun da ba minus ba ne. Ma'ana ana amfani da damar ne idan wancan bai zo ba. To amma yanzu an samu wancan ɗin ya zo, kaga dole ka sami shi minus nashi a matsayin minus 7. To hakan zai kai ka ka gane cewa duk wata number tana da sign nata, duk yadda kai da ita, muddin number ce tana da sign. Cikin biyun nan dole ta zaɓi ɗaya, ko ta zaɓi plus ko ta zaɓi minus. Ma'ana ko ta zo maka a matsayin plus ko ta zo maka a matsayin minus. To kuma abu mai mahimmancin da ya kamata ka sani shine kowane number tana zuwa da sign nata ne ana rubutawa. Misali yadda kake ganin 7 a nan, sign ɗin na zuwa hagunka ne, ma'ana ta ɓangaren nan sign ɗin ake rubuta shi. Ba za a taɓa rubuta shi ta ɓangaren can ba. Ko kuma misali ka zo ka ga wani abu a nan, sign a nan, to ka tabbata wannan sign ɗin ba fa na wannan number ba ne, na number da ke gaba ne. Wannan shine abu mai mahimmancin da ya kamata mu ƙara riƙewa. To, ashe yanzu idan zan shirya waɗannan nambobi, kaga kenan ina da buƙatar yanzu in ce, misali, bari mu gani. In zan fara da 2, sai in ce 2, 2, sai in ce minus 7. Misali zan je wurin 7, sai in ce minus 7, sai in ce plus 4 plus 3 plus 5 plus 5. Ma'ana na tashi daga 7 ɗin nan ne. Ok, sorry, na tashi daga 2, sai na zo 7, sai na zo 4, sai na zo 3, sai na zo 5. Haka na bi.
To, idan muka duba za mu ga an sa 7, dole kuma ka bar shi a minus 7. Idan muka tambaye ka muka ce ka ware mana kowanne da sign nashi nan, ka ware mana ɗaɗɗaya. Kada ka zo ka ware mana ka ce a wannan da nashi, wannan da nashi, wannan da nashi. Kwata-kwata ba daidai ba ne. Sam ba daidai ba ne. Me zai hana shi zama daidai? Idan ban manta ba, a nan na ce mana idan za a rubuta sign, ana rubuta sign ɗin ne ta gefen hagun namba, ba fa ta gefen daman wannan namban ba, ma'ana kamar wannan wuri. To ashe za ka gane kenan a wannan wuri yanzu da na ɗauki 2 na haɗa shi da sign ɗin da yake ta ɓangaren nan, kaga wannan sign ɗin ba nashi ba ne, to na ɓata aikina. Haka kuma na ɗauki 7 na haɗa shi da sign na gaban shi a nan, kaga na ɓata aikina. To a taƙaice yanzu kaga a wannan duka ba daidai ba ne. Idan za ka ware su ɗin, ka ware, misali ka ɗauki 2 ka ce ai 2 sign nashi na nan, amma kuma a ɓoye take sign ɗin, kasancewan akan iya ɓoye ta dalili da ita aka fara wannan rubutu ɗin, ma'ana ita 2 ɗin. 7 kuma ga nashi a nan, 4 ga nashi, 3 ga nashi, 5 ga nashi, shikenan. To yanzu bari mu ɗauki mu ce 7 ɗin nan da shi ka fara rubutu. Kar ka zo ka ce wai ai don wannan 2 ɗin da shi aka fara rubutu shi yasa aka ɓoye sign nashi, yanzu bari mu fara da 7 kuma zai samu ɓoye sign nashi, kasancewan sign nashi, ko kuma ce duk da cewa sign nashi minus ne. To ba daidai ba ne. In minus ko a ina ya zo, dole ka tabbata yana nan a rubuce. To a nan muna da misali, mun fara da 7, sai mu ce minus 7. Bari mu sa a minus ɗin a matsayin ja, minus 7. Sai kuma mu ce za ka sa 2 yanzu. 2 yanzu a ganin ka zai zama plus ne, ko kuma mu rubuta mishi plus ɗin ne, ko ba mu rubuta plus ba? Ya tabbata dole mu rubuta plus. Sai a mu sa 2, sai mu sa plus 4, plus 3, plus 5, shikenan. To yanzu za ka iya tambaya na, to wai dole sai an sa plus ɗin kenan idan ya zo tsakiya? Bari maka misali a nan. Wannan 2 plus 2 ne. Idan ka yi kuskuren baka zo ka rubuta wannan plus ɗin ba, ka ce ai kamar yadda aka ɓoye plus na 2 ɗin nan, za a iya ɓoye plus na 2 ɗin nan. Ma'ana idan ba a ɓoye komai ba, yadda ya kamata ya zama shine plus 2 plus 2 shine asalin, zai baka plus 4, ma'ana 4 ɗin can ma na zo na rubuta shi plus na shi. Ana nufin shi wannan bayan equal sign ɗin nan shi ma kamar an sake wani sabon layi ne. To don haka shi ma number za ta iya zuwa wurin ba sai an rubuta mata sign nata ba. Kamar misali idan ka ce 3, 4 plus 2, kaga mun ɓoye plus na 4 a nan. To sai ka ce is equal to 6. To wannan 6 ɗin ma mun ɓoye plus a nan. To mutum me kasancewar tsallake equal sign ɗin yana nan kamar an sake sabon layi ne, ko kuma an sake sabon a rubutu, shi yasa ba sai ka rubuta plus na nan ba. To amma a nan dole a ka rubuta misali wanda yake tsakiyar nan kenan. To yanzu bari mu ɗauko wannan da muke magana, muka ce plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 zai zama mana plus 4. Kaga mu rubuta plus sign ɗin nan ma. To idan ka zo nan sai ka ce a'a, kai ai yanzu ba za ka rubuta plus ɗin ba, kawai yanzu mu cire plus ɗin, sai ka goge plus haka. Idan ka duba a rubuce zai zama namba ne guda biyu waɗanda za su bayyana kansu a matsayin 22. Kaga maimakon ka rubuta biyu a haɗa da biyu, ka zo ka rubuta 22. Shine illar da zai zo ta same ka muddin ka ɓoye plus ɗin da ya kasance a tsakiya. Fata mun fahimta kuma mun gane inda ake ɓoye plus a cikin rubutu. Idan ka fahimta, ka gane, kuma ka amfana da wannan darasi ɗin, kakan iya taimakon My New Science School, ko kuma in ce kakan iya bada gudunmawarka ta musamman ta hanyar yin liking, kai commenting, sannan kai subscribing idan ba kai subscribing ba, sannan kai sharing, ka tura waɗanda suke da buƙatun irin waɗannan darussa. Hakan ba ƙaramin gudunmawa za ka bayar ba a gare mu. Ya kamata ka sani irin gudunmawa da kuke bayarwa Da kuma irin taimakon ku da kuke yi mana, ba ƙaramin godewa hakan muke yi ba, kuma yana ɗaya daga cikin abun da ya sa muke yi muku darussa kyauta, in ba dai kana ƙarƙashin kulawa ta musamman ba. Mun gode sosai, sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu ci gaba da bayanin inda yanzu kuma za a ɓoye multiplication, tunda aƙalla dai mun yi iya yin mu wurin bayani akan inda za a ɓoye plus sign. Yanzu za mu dubi inda ake ɓoye multiplication. Sai mun haɗu a darasi na gaba.